To masha Allah, masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muka faro da labarin ta tun a makon da ya gabata. Kuma kamar dai yadda kuka sani, a kashi na uku mun ji yadda wannan baiwar Allah ta ba mu labarin yadda kusan ya kasance ba ta da mahaifi, amma kuma ƙalubalen nata ɗan kaɗan ne kamar yadda kuka ji. Sai Allah ya ba ta nasibi na ɓangaren kitso, daga bisani kuma ya kasance da wannan kitso take iya biya ma kanta makarantar Islamiyya. Ya kasance ta mai da hankali a wannan ɓangare. To daga bisani ta ba mu labarin yadda ana zaune tana ta ƙoƙari na zuwa karkara daban-daban domin buɗe makarantar a Islamiyya ɗin, kuma ta ce musamman ɓangaren karatun tsofaffi, ta ce ta ba da himma a wannan guri. Har ya kasance ta ce wataran tana zaune sai ga ƙani a gare ta ya zo ya tambaye ta akan tana so ta je Saudiyya. To kamar dai yadda kuka sani, ita kanta ta ce bata san fa me za ta je ta yi a wannan Saudiyya ba. Amma ana wannan magana ta fara zumuɗi, ɗauko jaka ta fara zuba littattafai na hadisai, domin dai ita a lokacin ta ce hankalinta yana wajen karatu, tana ganin idan ta je fa Saudiyya karatun addinin Musulunci za ta yi. Wanda mun ji ta je Saudiyya ɗin, sai dai bata san da ta je Saudiyya ɗin wata tasha ce ko wani gari ne aka sauke su ba. Ta ce suna zaune sai ga wasu mutane Larabawa, mata da miji, sun zo. Ta ce suka kira sunanta kuma ta tashi ta bi su. To a nan ne muka tsaya gurin da take tsaka da gaya mana cewar ana communicating, wani lokacin ta haɗa musu da Larabci da Hausa, amma dai su kansu suna mamakin yadda take fahimtar su. Kuma a nan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na uku, yanzu kuma za mu ɗora a shiri na huɗu. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da sake shigowa a cikin wannan shiri kashi na huɗu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masu saurare, barkanmu da ƙara shigowa.
To mun tsaya ne a gurin da kika ce kusan duk wancan ƙoƙari da kike yi na ƙoƙari na zuwa ba da karatu, an fa zo an ɗauke ki kuma har zuwa Saudiyya. Kika ce kuma ke kanki baki san me zaki ba, ga kuma waɗancan mutane waɗanda kin riga kin bi su. Me ya faru bayan nan, tunda kin ce aƙalla kun je kun yi sati ɗaya a wani gida?
Yawwa, lokaci ɗaya sai matar sai ta kira ni ta ce nan gida da kika gani gidan 'yar uwata ne, yayata. Yanzu kuma za mu tafi gidana.
To.
Kuma kin san abin da ai ya kawo ki. Sai na ce mata a'a. Sai ta ce yara na uku gashi, ni ma'aikaciya ce, mijina ma ma'aikaci ne. Saboda haka wayannan yara musamman tagwaye, mun ɗauko ki ne ba don komai saboda ki kula da su da rainansu.
Su wa'innan yara.
Saboda mu idan a wajenmu ne, wayannan yara ma ba a yaye su ba.
In a nan Najeriya?
In a nan Najeriya ne. Ba a yaye, sun isa dai yaye tunda sun kai shekara 2, ka gani shine ka an yaye su.
Amma dai suna da ƙarancin shekaru sosai.
Yawwa. To saboda haka sai suka bani wannan yara, su ne makasudin kawo ni wannan ƙasa in kula da su. Shi mai gidan soja ne, ita kuma tana koyarwa ita ma.
Ita malama ce.
Malama ce. Saboda haka akwai babbar 'yarta kuma da take yayar wayannan yara tagwaye. Tagwayen su biyu ne, da mace da namiji, da Maryam da Sa'ud. Ita kuma yayar tasu ita ce suke kira da Dim.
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 To.
Saboda haka sai ta gabatar da cewar ga abin da zan yi. Ta ce za mu tafi Kan mu tafi.
kafin ku tafi can.
Saboda haka muka shiga mota da 'ya'yan nata da mai gidan nata. Saboda ni lokacin da aka ɗauko ni ba 'ya'ya, ka gani, daga ita sai mai gidanta. To da suka ɗauko ni suka kawo ni wannan gidan. To ka gani a taƙaice yaran an bar su a gidan ne, tunda da daddare aka ɗauko ni. Duk tafiyar da muke a jirgin nan da daddare.
Duk da daddare ne.
Da daddare ne, kaga jirgin yawo ne. Tun fa 12 rana muka tashi. Amma wallahi ba mu tafi ƙasar Saudiya ba sai cikin dare.
A ranan kuka je koko?
A ranar muka je da daddare, ka gani jirgin yawo ne, wannan yawon da ya yi shi sa har muka yi delay, muka kai cikin dare ne, dare ne.
Wanda watakila a nan inda dare can kuka tafi bai wuce awa 3 ba ne ko 4 ne ake magana.
Yawwa, to ka gani. To saboda haka muna zuwa, mutanen suna da kirki. Na gani dai na ga kirkin mutanen yadda suka karrama ni suka ɗauke ni. Shikenan muka zauna da su.
Kuka je garin, to amma yanzu kin fara gane garin inda kuka je?
Eh, na so mu gane garin.
Eh, kin gane inda suka kai ki, inda nan ne gidansu yake?
Eh, na gane.
Ya sunan garin?
Kasim sunan shi.
Sunan garin Kasim.
Eh, amma wasu sun ce yankin Madina ne, ba dai yankin Makka bane, amma ban sani ba.
Kamar unguwa ce kenan.
Eh, unguwa ce gaskiya. To, dama ka san ni dai na roki Ubangiji ya zame mani, ya zaba min inda yake alkhairi. Allah ya haɗa ni da bayan Allah nan, ina tare da su. Ba na sanin sanda suke fita.
Kwata-kwata.
Ai bana, ina bacci sai dai in farka ban gansu ba.
Wa'annan 'ya'yan fa?
Wannan yara ɗaki ɗaya muke kwana da ni da su. Sai yaran nan sun farka, in na tashi na yi sallah da asuba na koma bacci na, to insha Allahu yaran nan suna tashi shine agogona. Tashinsu shine alam ɗina, shine zan tashi. In yi masa, in kikkintsa su abin da ya kamata in yaro ya tashi kai mishi, zan ma yaran nan.
To dama suna bar miki duk wani abincin da za su buƙata ne?
Eh, Ni ba na girki.
Su yaran? To.
Ita za ta girka ta zuba min a plate ɗina ko me ta kamun inda nake.
To. Ita matar?
Eh, ita kawai buƙatar ta wannan yara nata. Aiki na in kula da rayuwarsu.
To.
In kula da su da lafiyarsu. In sun yi bayan gida in wanke, tunda kaga yara ne. In fitsari suka yi, wanka ma da muka zaman mu ya tafi ya tafi suka yadda da ni 100% ni nake ma yaran wanka.
Amma da ba ke kike musu ba?
Ba ni nake musu ba, ita take musu wanka. To saboda haka abin da suke ma 'ya'yansu Larabawa, tunda akasarin ɗinsu dukansu ma'aikata ne, maza da mata. A Saudiya za ka ga duk ma'aikata ne.
To.
To sai su ban musu wannan, a ban musu kayan kallo. Vision suke ce mishi.
Haka.
Wannan TV sai a bata a kunne. A sa musu fim ɗin cartoon. Yaran nan sai su yi ta kallo. Shi ne fa rayuwarsu.
Shi ne rayuwar.
Ni kuma sai na auna. Na auna na ga cewar kai har gun wata mata aka muka je ƙawarta.
To.
Sai mai aikin sai take min wasu abubuwa a matsayin ni, tunda kaga ban san komi ba, 'yar Ghana ce. Ba ruwanki da 'ya'yansu. Ba a dukan 'ya'yansu, ba a yi musu faɗa, duk abin da kika ga za su yi, kawai ido ne naki.
Ta gaya miki?
Ba ruwanki.
Ita ma a gidan take?
Ita a gidan ƙawar matar da nake ne, muka je da ita. To shine duk take gaya min haka.
Haka.
Sai na ce to shikenan ba komai. To a matsayinka wanda kai ka karanta Alƙur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah, ka sa annabi yana cewa wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Sadaqatin. Ba yadda za ka yi ka ga ana abu mara kyau ka ƙyale. Duk wanda ya koyi me ake cewa koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala ba zai gani, ba zai iya danna zuciyarsa ba, ba zai iya ba.
Haka.
Saboda haka naga a'a, to wannan ma kallon zai cutar da idanun yaran nan, a ce rayuwarsu gaba ɗaya a kallo ta ta'allaka.
Bayan sun fara tasawa kenan yaran.
Eh, bayan sun fara tasawa. To saboda haka sai na yi amfani da wata dama kawai sai in kashe kayan kallon.
Sai ki kashe?
Sai in kashe. Idan na kashe kayan kallon nan sai yara za su yi kuka kaza da kaza da kaza, sai in ce ai ban kashe muku bane ba. So nake in biya muku karatu. Idan har kun haddace abin da na biya muku sannan sai in kunna muku. Sai su ce to, sai in biya wa yaran nan karatu. Idan na biya musu sai na tabbatar da sun haddace, sannan sai in kunna musu kayan kallo. Kullum a haka rayuwar yaran nan take tafiya da ni. Ita ko dama ita yayar tasu tare suke ficewa da uwar ta ta makaranta. Yo ana nan wata rana sai aka yi mata amaliya ita uwar.
Menene amaliya?
Me ake ce mishi? CS.
To, aka yi mata aiki.
Yawwa. To akwai larura sai aka cire mata wannan larura, kaga zaman gida ya kama ta. Bata san yaya rayuwar 'ya'yanta ike ba. To a wannan lokacin da zaman gida ya kama ta, kawai 'ya'yanta suna kallo tana falon tana danne-danne a waya a kujeran nan da mara lafiya zai zauna ana tura shi. Tana kai, kawai sai ta ga na zo na kashe kayan kallo. Sai matan nan ta fusata ta min wani irin kallo.
Irin za ta yi min tsawa. Kawai sai ta ga yaran sun to sun bani haɗin kai. Suke cewa wance wance, suke faɗan sunana. Ni zan fara, ni zan fara. Sai na fara biya wa yaron tar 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 tar, ina biya masa. Sai yaro sai na ce kawo min hadda. Sai ya kawo hadda. Sai ta ma na ce mata ta biya, duk uwar tana kallo, sai ta kawo min hadda. Sai da suka kawo min hadda gaba ɗaya, sai na kunna musu kayan kallo. A'a, daga nan Larabawan nan sai kuma abin ya soma ba su al'ajabi. Ba su san haka rayuwar 'ya'yansu take tafiya ba. Su dai kawai tunda kaga masu aikin na akasarin zaka gansu ba musulmai ba ne ba, da masu bautar gunki Indiya kenan. Da Kiristoci, duk dai ga mu nan kala kala a gwamutse. To kowanne da irin tarbiyyar da yake ba 'ya'yan Larabawan nan. Su dai kawai 'ya'yansu su yi farin ciki, ba abin da idame su. Su ga farin ciki akan fuskar 'ya'yansu, ba su damu ba. Abu mai kyau ka koya ɗansu, ba mai kyau ba, wannan ne a gabansu ba. To saboda haka sai wannan Balarabiya, sai abin ya dinga bata mamaki, ta ga 'ya'yanta suna ka hadda, sai ta kira mijin. Sai ta ce kaji kaji, gashi gashi. Sai suka kira ni, eh, sai suke ce min sun gode, sun gode, sun gode. Kuma in ci gaba da yi ma yaransu, in ci gaba da ba su karatu. A'a, ka san su masu son holewa ne. Sai suka je suka su wani abu sunan shi ma'ajun.
To.
Ma'ajun dai na ji suna gaya mishi da abin da yake ma'ajun, abin da yake irin zaka iya sarrafa shi kamar ka kwaɓa fulawa haka ɗin nan da za a yi cincin da me. To China sai suka yi wannan abin da aka yi shi kala ce.
To.
Amma kwaɓaɓɓiya, ka rantse ka ce fulawa ce aka kwaɓa. To sai ka ga yaran su kuma suna wasa da shi, sai su yi ɗan kare, sai su yi dai gashi nan
Kamar dai yadda mu yaran mu a nan suke kwaɓa ƙasa, su irin wannan a ce
su sai aka siyo musu. Har da kayan wasan su sai kaga sun saka kamar suna yin miti 5 da shi, suna yin dai abubuwa gashi.
Haka.
To a'a, da aka so 'ya'yan nan na ga kai ni ba duk ba sa nan fa iyayen, kawai sai na samu faranti sai da dinga musu huruf da wannan abu.
Da wannan abu.
Eh, alif, ba'un, ta'un, kaza kaza, duk dai bisa har ƙarshe.
To.
In na koya musu suka haddace wannan, na koya musu, a'a, iyayen da suka gane suka je suka ƙara ƙaro wannan abu.
To.
Wallahi al'azima, kawai da yanga an fita an je an mun siyayya, sai a ce mun gashi hadiyya min wane da wane. Ƴaƴan nasu da nake wa kenan.
To.
Iyayen suka so, amma za su ce hadiyya min wane da wane. Za a bani cewa wai ƴaƴansu ne suka bani kyauta.
Haka.
A haka abin ike ta tafiya.
Ga 'yar Najeriya ta je ta zo ma Laraba da wani sabon al'amari.
Ƙwarai kuwa.
Kuma 'yar aiki.
Yanzu akwai hotuna na da bidiyo na nuna maka, zaka ga inda muke karatu da yaran, yana nan. Bai ɓata ba.
To.
Yana nan tunda na yi missing ɗin wayoyi da yawa, a Facebook ma na ɗauko shi. Inda muke karatu da yaran.
To.
To ana nan akwai babbar su. Sai uwar ta daka ta daka ta daki yarinya nan wai saboda wai tana biya mata karatu ba ta ɗauka. Ni kuma sai abin bai min daɗi ba, saboda yanayin yadda take karatun yarinyar bai kai a karanta mata aya 3 a ce wata kawo su ba. Shekarunta ba su kai hakan ba.
Haka.
Yayarsu ce. Ta da ta zo dukan yar sai na tsaya na riƙe ta. Na ce ba za ta dake ta ba. Su kuma al'adar Laraba in za ka kashe ɗan, za su kashe ɗansu, ba ruwanka fa, kawai wannan shine naka.
Ka sa ido.
Na ce wallahi ba za ta dake ta ba. Kuɗin da muke biya ya fi kuɗin da ake baki salari na karatunta. Kaza kaza gashi gashi. Na ce wallahi tallahi ba za ki dake ta ba. Sai ta wannan ta kama ta haɗa ni da yar ta ne mana masifa. Tana masifa, na kira yar sai na cizo, sai ta ga ina biya wa yar kowace aya, aya ɗaya sai raba ta gida uku. Aya ɗaya fa sai in kasa ta gida uku.
Ki biya mata.
Akan nufi na in ta iya sai in haɗe mata, to abinka da harshen su ne, idan ta iya sai ta haɗe da kanta yarinya.
To.
Haka muka dinga, haka muka dinga, kuma ƙira'ar da take yi wa yarinyar ba ƙira'a ce wadda za ta baka salo mai daɗi ba ka ji ta burge ka. Sai nake biya wa yarinyar da salo na Alƙur'ani mai daɗi mai wannan. To da ke harshen ta ne, ni idan na ɗauko wannan ƙira'a yarinyar nan idan ta ɗauko tsiga jikina ya tashi.
To.
Saboda harshen ta ne. Ni da na ɗauko ƙira'an nan da salon nan nake biya mata, idan ta tafi ta ɗauko wannan salon irin na, wallahi sai na ji jikina gaba ɗaya. Saboda tsabar inda kake ganin makharijul huruf yana fita ana amansa a gurin nan.
Haka.
Yarinya ƙarama. To saboda haka haka muke ta karatun, muke ta karatun.
To amma a lokacin da kika fara wannan, ita mahaifiyar
yarinyar ta sami izifi 10 Na hadda
na hadda. a lokacin a wajenki. To amma ita mahaifiyar a lokacin, tunda kusan kin makwaci yarinyar ne saboda tana dukanta ba ta ganewa. Akwai wani abu da ta gaya miki? Mahaifiyar?
Ce ta yi dan Allah tana neman alfarmar yanzu koyarwar yarinyar nan ya tashi daga hannunta ya dawo hannuna.
Ta ce miki.
Ta gaya min haka. Akwai littattafai na ce maka da na tafi da su daga Najeriya.
Wannan dakon littattafan da kika yi ta yi, kika yi ta loda.
Eh, akwai Al'arabiyyatul Jadida fi Najeriya. Wannan littafin Larabawa, wallahi al'azimu da kansu sun jinjina wa Najeriya da wannan littafi. Sai gashi na rubuta Al'arabiyyatul Jadida fi Najeriya. Da shi na koyar da yarinyar ta iya, da shi na koya mata huruf ta yanda za ta yi ta dinga karanta abu da kanta. Ta karanta Alƙur'ani da kanta, tunda ba za su iya ba, komai sai an koya ai. To saboda haka dan tana Balarabiya ba za ta iya ba. Da shi na dinga koyar da yarinyar nan.
Haka.
An ɗauko malamar da take mata lesson, amma da aka fuskanci wannan da nake bata yafi, wallahi aka sallami wannan malama.
Aka sallami
Aka sallame ta, ni nake biya wa yarinyar nan. Ana nan, abin da ya burge ni iban sha'awa, yarinyar nan a makarantar tasu sai ta zamana a jarabawa da aka yi, malamar Alƙur'ani yarinyar ita ce ta cinye, ita ta zo ta ɗaya.
Ita ta zo ta ɗaya. Kuma duk sanadiyar gudunmuwan da kike bata na karatu.
Ne. Sai malamar ta ce dole sai an je za a yi mata fati. Aka yi kek tare da sunan yarinya, aka je aka yanka. Suna dawowa mahaifiyar yarinyar ta ce ina. Take ta je ta siyo kek, ni ma mai ɗauke da sunana.
To ke ma za a yi miki naki.
Ni ma aka yi mini, aka girmama ni, aka bani kyaututtuka na littattafai. Ta ce saboda daga gare ni ta samu wannan, ba daga uwarta ba. Tunda uwarta ma malama ce.
To.
Kuma ita ma ɗin, tunda ai ba boko suke biyawa, duk Arabic ɗin ne.
To.
Amma kuma ƙarshe ta saki ragamar ta damun da ita. Saboda haka da kansu wallahi da Laraba suka dinga karɓar wannan littafi suna duba shi, wai wannan min Najeriya. Abin ya ba su.
Su suna ganin kamar a Najeriya a ce an yi wannan da matsala.
Abin ya ba su.
Wataƙila ilimin bai kai haka ba ko?
Saboda su a tunaninsu gaba ɗaya basirar ta wanzu. Za ka ga abu ne gashi a rubuce, kuma gashi nan an rubuta shi a drawing ɗin shi gashi nan.
Kin zama malama na su wa'innan yaran sosai.
Yawwa.
To su wa'innan Hassan da Usaini ko Hassana da Usaina ce? Ya kuka yi kuma wajen ɗabbaka karatun na ci gaba?
Haka muka ci gaba da karatun da su, muka ci gaba har ta kai ina koya musu su iya rubuta harafi guda biyu, har su zo su rubuta harafi guda uku, har su rubuta harafi mai guda huɗu. Ta kai Za su rubuta sunansu da sunan babansu da sunan mahaifiyarsu, duk da wannan ma'ajun ɗin da aka kawo musu ɗin nan, kwaɓaɓɓen wannan kala ɗin.
Duk a hannunki.
Duk ita nake ta ƙoƙari da faranti.
Da aka kawo musu.
Zan rubuta a faranti, irin farantin nan nasu da suke amfani da shi. A ciki zan jajjera in jajjera su karanta, in ɗauke in daɗa cakuɗa shi, in daɗa fitar da wani harafin. Haka muke ta karatun da su cikin hikima.
To amma shi mai gidan fa, kina ganin shi shi ma? Yana dawowa?
Mai gidan a yana da sosai ma kuwa.
To.
Sosai ma kuwa. Sai zamana yarinyar a yanda ake bani labari, duk wanda aka ɗauko shi ya yi aiki a gidan nan, uwar ta daka, uban idaka, ita ma ta daka.
Kamar 'yan aiki, 'yan aiki.
Haka suke wulaƙanta mai aiki yanda ya kamata. Wallahi al'azim mai aiki baya wata ɗaya a cikin gidan nan.
A labarin da kika samu.
Eh, da wacce ta shekara, a shekarar nan da ta wallahi da rashin lafiya haka aka maida ta. Wanda ake tunanin ta samu matsala a zuciyarta.
To.
Ba su da kyakkyawan mu'amala, suna da wulakanci da ƙasƙanci. To amma ni ba daga zarar na ga za a ɗauko abin da za a wulaƙanta ni, zan maza maza in jawo ayar Alƙur'ani.
Haka kike musu.
Kuma fassara suke buƙata ba, in ce fa Allah ya ce kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Sai ya zama kina masa hikima da
Sai balaraban nan sai ka ji jikin su ya shiru, su sun zaci sun tsani dan Afirka ya kawo musu wani wa'azi ko ne.
To.
Sai in gaya musu in ce akwai lokacin da wulakanci matan nan ta yunƙuro ta wulakanci, na ce mata, na ce na gaya mata da Larabci cewa Allah fa subhanahu wa ta'ala yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat wa bashirus sabirin. Bayan na gaya mata ayan nan kuma na kawo mata sharhi cewa da cewar mu fa a ƙasar mu idan fa har abinci za mu nema fa akwai hanyoyin da za mu nemi abinci, mu nemi kuɗi.
Kike gaya mata.
Duk muna da su. Na ce to amma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ce kulu min tayyibatin ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. In kawo sharhi, in kawo aya, in ce to duk wani aya da Allah yake faɗa na tawayan nan da waye, nace kowa ya sani ɗan Najeriya, ɗan Afirka a cikin wannan ike. To amma fa mu mun taho akan mu nemi halal ɗinmu, Ba mu tsaya mu nemi haram ba, tunda Allah ya ce wa bashirus sabirin, mun yi haƙuri muka fito mu nema. Kuma nake gaya masa nace wallahi azim mu a Najeriya idan kai mafarki da Balarabe ma ce kake ka ga manzon Allah. Gafa Balarabe ka gani ba a ce maka annabin ba, amma idan ka ga Balarabe a mafarki ce kake kai mafarki da Eh, saboda muna girmama Balarabe.
Kike gaya musu. To shikenan wulakanci kin ga babu kenan.
Sai ka ga Balarabe jikinsa yayi sanyi sosai. In ce to amma wai abin al'ajabi yau mun zo ƙasar da muna girmama ƙasar manzon Allah. Mu ƙasar nan girmanta muke gani ba kaɗan ba. Mutane da yawa akwai waɗanda ma sun zo ƙasar Saudiya sun ziyarci Madina da Maka, wallahi za su ibi ƙasa ko tsakuwa su kawo, girmama ta ake, ana wai wannan ƙasar garin da Annabi ya taka ta ce. Amma yau gashi mu musulmai na Afirka mun zo muna fuskantar wulaƙanci a gare ku. Sai kaga sai jikinsu sai yi sanyi.
Sai a fasa.
Sun bar na tare su, sun bar wulakancin da za su yi kenan. To shi yasa wanda ije yake fuskantar ƙalubale a can, na farko babu ilimin addinin musulunci.
Yawancin
kuma ma ba zai iya yin magana da larabci ba. Ni ma ɗin ai ba wai iya larabcin ne ba, amma haka zan ƙoƙarta in ƙoƙarta in faɗa, kuma kaga Balarabe ya fahimci me nake faɗa ya bani amsa.
To amma a wannan gida
tun ina haka har tsawon hira mai tsaho da su, sai kaga muna ta hira da su ma ni wallahi ban san ma sanda nake magana take fitowa ba saboda yau da gobe.
To amma a wannan gida a baya aikin ce akwai wata mata wacce ta ma gaya maki 'yar Ghana ce, kika ce ta ma gaya maki cewar su kawai ki ƙyale su nafsi nafsi su waɗannan yara. Ita ma tana wannan gida, kina ganin ta?
Ita ba a cikin gidan take ba.
Makociya ce kenan.
A'a, ba ma unguwa ɗaya ake ba, ita uwar ɗakinta ƙawar uwar ɗaki na ce. Irin mun je ai ni ma ga mai aiki yar uwata za mu keɓe muna hira, ita ma da ƙawarta ta keɓe. To a nan ne har take bani labari gashi gashi duk abin da za su yi ido ne nawa. Duk abin da za su yi ido ne nawa.
Haka.
To ni kuma tana faɗa ma magana bata shiga raina ba. Ya za ƙananan yara ka yi abin da zai cutar da su, ba zai yi ba. To saboda haka sai zamana akwai lokacin da 'ya'yan suka zo wai su ma za su ɗau wuƙa za su yanka salad.
Za su yanka salad.
Na ce ba za su yanka ba. Duk abin da suke so su kuma iyayen su suke so.
To.
Sai suka je suka fashe da kuka, na hana su na hana su, sai iyayen suka ce in ba su. Na ce wallahi ba zan bayar ba. Suka koma suka ce ai na ce ba zan bayar ba. Sai ku Laraba nan suka taho suna huci. Sai ka suka aiko iyayen wai in ba da ta roba a yanka, kuma ta plastic ɗin nan ita kanta. Wallahi ka sa a nan ka yanka za ka ga jini.
To.
Da ita ɗin da wannan duk ɗaya ne. Ita ma kanta tunda ni ma ina amfani da ita yanka fata take.
A lokacin kina ganin idan kika yi haka abin kanki zai kare ni?
Ni ina ga idan na aikata haka ni ma ina ganin fa ka gani
tunda kin san abin illa ne.
Annabi ya sallallahu alaihi wasallama ya ce ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ani ba zan so ni a ce nawa ya ɗauki makami ya wannan ba, ko ba haka bane ba. To saboda haka ni kawai na ɗauke su ‘'ya'yana, ba zan bari su cutu ba. Sai iyayen suka taho a fusace.
Suna ta huci.
Tunanin su wai kar in ba su su je su bata in sha wahalar wankewa ne. Sai suka zo suka tsaya min a kaina. Ki ɗauko ki ba su. Sai suka ga na ɗauko safa irin ta leda ɗin nan. ‘'Ya'yan tagwaye ne. Kowanne na sa masa biyu a hannu ɗaya, biyu a hannu ɗaya. Kaga an samu kariya.
Haka.
Yawwa. To sannan sai na ɗauko wuƙar sai na ba su suna yanka wannan abin da ne kawai sai iyayen sai jikinsu sai yi sanyi. Suka ce mun gode. Mun zaci kina yin haka ne saboda kada su tara miki kayan aiki, ashe kina haka saboda lafiyar su ne.